Na san daɗin babana, kashi na shida. Duk yadda Umaima take tunanin Hamid zai tausaya mata, abun ya faskara. Wani irin rikitaccen salo yake mata, wanda yake nuna mata tabbas ya manta da wa yake tare. Gaba ɗaya ya susuce mata. Murza ta yake da matse ta son ransa, ya ringa sha mata 'yan bakin 'yan fulaninta kamar za su tsinke saboda azabar murzan da yake mata sannan kuma yake sha. Duk wannan abun da yake mata bai hana ta kuka ba. Tana ta ma ƙoƙarin ture shi, amma ya haɗa hannuwanta duka ya riƙe da nashi yana ta sha mata 'yan fulani tare da matsa su sosai saboda ya daɗe da haushin 'yan fulaninta. Kullum idan suka zauna ba shi da abin kallo kamar su a jikinta. Yana son 'yan fulaninta a rayuwa. Haka ya ringa tafiya a hankali har zuwa ƙasanta, ya ringa wasa da gurin kamar ba zai daina ba, kamar ba zai daina ba. Tsoro da fargaba ne suka kafar da ita. Babu alamar ruwa a gurin, sai wani wurin hucin zafi da motsi da wajen yake. Amma saboda ƙwarewarsa sai da ya san yadda ya taɓo ruwan ya zo. Jin wani tayi lagwas ne, sai shishsheƙa kawai take ne ya sa shi hidda 'yan boxes ɗinsa, ya fito da lafiyayyar zarmalunsa, ya fara saita ta a gaban, ya fara saita ta a kogon. Ta saki wata razananniyar karan azaba saboda wani irin zafi da zugi da take ji. Tana kuka, tana ihu, tana komai, tana zuba masa magiya, amma ko a jikinsa. Duk inda ake list ɗin marasa imani to za ta saka Amira sahun farko, saboda ko matar da ya biya sadaki ya aura ba zai mata irin wannan wawuyar shigar ba, in ji Umaima. Bata san sanda ya gama wucewa ba da sandansa, sai farkawa ta yi washe gari ta ganta a kwance a ɗakinsa, ɗaure da drip a hannunta. Buɗe idon ta yi a hankali ta sauke shi a kan Uncle Hamid da ke zaune a saman bedside, ya haɗa kansa da gwiwarsa. Abubuwa da suka faru ne suka ringa dawo mata, ta yi wata irin zabura, ta ƙwalla ƙara tare da bincike robar drip ɗin. A firgice ya taso ya hauro gadon da sauri ya riƙe ta gam a jikinsa. Cije leɓɓa ta rinƙa yi, ta yi wata jijjiga ta hankaɗe shi gefe. Ya dire ƙasa ta fara ƙoƙarin miƙewa a tsaye, da ƙyar ta iya miƙewa. Ƙafafunta na rawa, ta nufi ƙofa tana ɗaga ƙafarta. Da ƙyar miƙewa ya nufo ta ya riƙo hannunta cikin wata raunanniyar murya ya ce, "Umaima, ki tsaya ki ji abin da zan faɗa miki, don Allah ki saurare ni. Kada abun ya yi min yawa. Na sani na cutar da ke, na raba ki da ƙimarki. Kaicona, kaicona a rayuwata da na kasance azzalumi a gare ki. Amma na sani za ki iya yafe min. Umaima, please." Ɗaga masa hannu ta yi tare da ƙwace hannunta cikin kuka ta ce, Kana da bakin yi min wata magana, Uncle Hamid? Ashe rashin imanin naka bai ishe ka ba sai ka haɗa min da wasu kalaman da za su ƙarasa tarwatsa zuciyata. Allah ya isa tsakanina." Da sauri ya rufe mata baki da nasa yana zubar da wasu hawaye masu zafi. Ƙwacewa ta daga jikinsa, ta zube a ƙasa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umaima, ni ce mutumin da na ɗauka a matsayin mahaifi ya yi wa fyaɗe. Allah ya isa tsakanina da kai. Uncle, ka cutar da ni, ka cuce ni. Allah, dama ɗaukar rayuwata ka yi da wannan mugun ranar da na gani. Dama dalilin da ya sa ka raba ni da 'yar uwata kenan, ka kawo gidanka saboda idan na girma ka yi lalata da ni. Dama burinka kenan a kaina. Da ka hana ni kula kowa, idan Anty Sadiya ta yi maka magana sai ka ce kana da buri a kaina. Ashe burin nakan kenan ka raba ni da budurcina kafin mijina. Uncle Hamid, me na yi maka da zafi haka da ka zaɓi ka cutar da ni bayan alkhairan da ka ɗauki tsayin lokaci kana wanzarwa a rayuwata? Me na yi maka? Uncle, me zan ce da mahaifanka idan suka fahimci na yi asarar budurci ba tare da su yi min aure ba? Me zan faɗa wa 'yar uwata da mijin da zan aura? Uncle, da wane ido kake son na kalli matarka da ta ɗauke ni 'ya ba ta taɓa bambanta ni da 'ya'yanta biyu ba, Nihal da Maliha? Uncle Hamid, me yasa wannan ruɗi ne ya kai ka ga aikata min wannan abun? Wane daɗi ko nutsuwa ka ji a jikinka? Sannan kuma wane daɗi ka ji a jikin tawa?" Tana ruwan bala'in ba ta ji tahowarsa ba sai ta ji ya ɗaga ta cak ya aza ta bisa gadon ya fisge zanin da ta ɗaura ƙirjinta. Kallonsa ta yi a firgice da idanunta da suka kaɗa suka yi jawur saboda kuka za ta yi magana. Ya ɗora mata hannu a saman lips ɗinta cikin ruɗaɗɗiyar muryarsa. Ya ce, "Ban katse miki hanzari ba har kika gama.
Saboda haka ni ma kada ki kuskura ki ce min komai har sai na gama ba ki amsoshin tambayoyinki. Yana faɗin hakan ya ɗora bakinsa a nata, yana sha mata 'yan fulani, yana sha mata baki har ya samu ya ci gaba da sarrafa yarinyar nan cike da ƙwarewa. Kuka take masa sosai tana son ba shi haƙuri ya ƙyale ta, amma ya ƙi ba ta dama, ya ƙi sakin mata bakinta. Hannunsa ya kai ya kamo 'yan fulaninta, nufinsa na dole sai ta ji abin da yake ji game da ita. Wanda yake wasa da 'yan fulaninta ya sa ta ƙanƙame shi ta ce, "Wayyo Allah uncle, zafi, ka ƙyale ni don Allah, wayyo mama." Sake ɗora bakin yayi ya fara sha mata 'yan fulani yana sarrafa ta da wani irin rikitaccen salo. So yake dole sai ya cusa mata sha'awarsa saboda yanayin da yake ji game da ƙanwar tasa, ya san dole za a rina tsakaninsu. Jiya ya kwashi ganima a jikinta, ya sha daɗi, ya samu nutsuwa da ita sosai. Ji yake ma kamar tun da yake a rayuwarsa bai taɓa tarayya da mace mai daɗinta ba. Sun ƙulla kenan dole ya mayar da ita matarsa. Tunda Sadiya ba ta buƙatar shi, da alamun Umaima za ta iya da shi, za ta ɗauke shi yadda yake so. Da wannan tunanin ya sanya hannunsa a saman kayan daɗinta yana sarrafawa tare da jan fatar da take rufe da gurin, yana janye jikinsa a hankali har ya kai kansa saitin wajen, ya ƙura masa ido yana jin wata irin bugawar zuciya. Kyawun halittar Umaima na daban ce, yadda kake kallon gurin kamar ya samu TV ne. Ya ba ta damar tura shi ƙasa da sauri ta diro daga gadon. Kafin ya miƙe tuni ta take ƙafarta ta shige bathroom a guje. Yana zuwa daidai ƙofar ya ji ta murɗa key. Zubewa suka yi a tare kowanne yana haki. Dafe kanta ta yi tana wani irin kuka mai ciwon zuciya tana faɗin, "Ya Allah, wane irin ƙarni rayuwa ta riska ne? Me hakan yake nufi ne? Anya ma kuwa Uncle Hamid ɗin nan ne wannan? Ashe da gaske ne da ake cewa ba a shaidar mutum? Uncle Hamid ne ya raba ni da budurcina kuma yake ƙoƙarin sake aikata wani zunubin da ni?" Rintse idonta ta yi tana girgiza kanta. So take kawai ta buɗe idonta ta ga bacci take, duk abin da ya faru mafarki ne. Amma maimakon hakan sai ta ji yana buga ƙofar da ƙarfi yana kiran sunanta, "Umaima, Umaima, ki buɗe min, babu abin da zan miki. Kada ki cutar da kanki, wallahi ba zan sake miki komai ba don Allah." Yana magana da wata irin muryarsa da ba ta taɓa sanin Uncle Hamid yana mallake shi ba. Ƙanƙame ƙofar tayi tana kuka, ta ja kuka, ja ta yi da baya da sauri jin yadda yake dukan ƙofar da ƙarfi tare da murɗa handle ɗin durƙushewar handle ɗin. Durƙushewa ta yi ta rintse idonta tare da toshe kunnenta, a jikinta na kakkarwa. Zabura ta yi ta miƙe jin ƙarar faɗuwar ƙofar cikin bathroom ɗin. Zuba mata ido yayi a idonsa na yawo a jikinta. Ƙasa ta yi ta durƙushe ta zuba gwiwowinta a ƙasa, jikinta na suma ta ce, "Ban san da wace kalma zan roƙe ka ba Uncle Hamid, amma ka sani ban saba ba, kada rashin imaninka ya sa ka zama sanadin ajalin ƙanwarka Umaima. Rabona da abincin Uncle tun jiya da safe. Jiya azumi na yi, ko da na yi buɗe baki ban ci komai ba sai ruwan Lipton. Yanzu ƙarfe nawa Uncle? Ka raba ni da taja ta kuma ka raba ni da taja ta kuma rayuwar ka raba ni da komai ta." Tana magana ne cikin kuka, ba ƙaramin tausayinta ya ji ya darsu ba ƙaramin tausayinta ya ji ba ya darsu a zuciyarsa ba tare da takaicin abin da ya mata ba. Ɗago ta ya haɗa ta da ƙirjinsa ya rungume ta, suka sauke ajiyar zuciya tare. Ya ɗago ta cikin rawar murya ya ce, "Okay, shikenan, ba zan yi miki komai ba, amma ki min alƙawarin ba za ki faɗa kowa ba, sannan ba za ki ringa guduna ba." Ɗaga masa kai ta yi da sauri, ya ƙara rungume ta yana sha mata wuyanta ya ce, "Yauwa 'yar ƙanwata, Allah ya miki albarka." Jan ta yi zuwa inda komin wanka yake ya murɗa ruwan zafi sai da kusa rabi sannan ya kashe ya kunna na sanyi ya sa hannunsa ya ji ya yi daidai yadda ya kamata. Ya ɗaga ta cak ya sa ta ciki, ta zabura za ta miƙe ya saurin danna ta ciki ya ce, "A'a, ba na son gardama na yau ba, ba na son gardama na yau bai kai zafin na jiya ba." Rintse idonta ta yi tana cije leɓɓanta. Da haka har ta samu ruwan ya yi sanyi ya fita, ya yi sanyi ya fita, ita kuma ta miƙe da ƙyar ta yi wanka ta ɗaura towel ta fito. Shigowa ta yi ɗauke da kayanta ya miƙa mata ta sa, ita dai duk so a tsorace take da shi a bathroom ɗin. Ya shiga, hakan ne ya ba ta damar ficewa daga ɗakin tana tafe tana dafa bango har ta shiga.
Ta mayar da ƙofar ta kulle, ta bar makullin a jiki, ta faɗa saman katifarta. Sakin sabon kuka ta yi, ta jima tana kukan takaici da haushin kanta yana damunta, ji take yi ita da kanta ta tsani kanta. Daidai lokacin wayarta ta yi ringing, da ƙyar ta kai hannunta ta ɗauki wayar. Sunan yayarta Jamila ta gani a kan sensor ɗin. Ta ajiye wayar saboda yanayin da take ciki ba za ta iya ɗaga wayarta ba. Ba za ta iya fahimtar wani abu ba. Sai ta ji wayan ya ƙara ƙara, ta kuma ɗaukowa. Yanzu ƙawarta ce Masuda take kiranta. Da sauri ta ɗaga ta kara kunnenta. "Salamu alaikum Masuda," ta yi mata kafin ta ce, "Wai wace duniyar kika shiga nake kiran ki ba kya ɗagawa? Allah na yi zuciya kuma na ce bai kamata ba, gara na ji halin da kike ciki." Kukan da take haɗiyewa ne ya sake ƙwace mata. Masuda ta ce, "Ya salam, me yake faruwa haka Umaima?" Kukanta ta ringa ƙoƙarin yi. Sai kukanta ta ringa ƙoƙarin sayarwa ta ce, "Jiya na shiga wata duniya mai cike da gwazababbai da ramukan azaba da nadama. Ban san haka duniyar take ba, kuma ban san za ta riske ni a daidai wannan lokacin ba. Masuda, ban yi tunanin ko da zan shige ta da wanda ya kai ni ita jiya ba. Na shiga uku na Masuda, ya zan yi da rayuwata a wannan duniyar? Me wahalar rayuwa? Ki bani shawarata. Wallahi kaina ya kulle, wayyo Allah zuciyata kamar za ta tarwatse, haka nake ji." Da sauri Masuda ta dakatar da ita da cewa, "Kina ta bani kudundume Umaima, kina ɗaga min hankali, ki faɗa min me ya faru? Me ya faru da ke don Allah?" Cikin wani irin wahalallen kuka ta ce, "Masuda, fyaɗe ya min jiya, na shiga uku na Masuda, ya zan yi don Allah?" "What? Umaima, me kika ce min haka? Fyaɗe fa kika ce? Garin yaya?" Tashi ta yi ta yunƙura ta yi zaune ta ce, "Ban yi niyyar faɗa wa kowa ba, na yi nufin barin abun a matsayin sirrina kamar yadda ya umarce ni, amma kina da matsayin da ba zan iya ɓoye miki ba. Saboda Uncle Hamid shi ne ya min fyaɗe jiya." Nan ta kwashe komai ta faɗa mata. Amma ga mamakinta, maimakon ta ji hankalin Saud ya tashi, sai ta tunzure da dariya sai da ta yi mai isarta sannan ta ce, "Dama na san dole wataran cikin biyu ɗaya ya faru Umaima. Uncle ɗinki ya ma yi ƙoƙari da ya bar ki kika kawo yanzu da budurcinki. Wallahi ya burge ni sosai da ya yi wannan namijin ƙoƙarin da mazan waje suka kasa yi. Shawara ɗaya da zan baki ita ce ki nemi maganin da zai wanke miki mahaifarki ki sha kafin labari ya sha bamban. Don abu ne mawuyaci yanda kika tara ruwan nan baki ciki ba." Gaban Umaima ba ƙaramin faɗuwa yayi ba, ta ce, "Ciki Sahud? Yanzu sai na ciki daga yi ɗaya? A'a, ba zan yi ciki ba, shi ma ba zai yi ganganci da zai miki ciki ba." Murmushi Sahud ta ce, "Ki yarda da ni Umaima, aƙalla na baki shekara 2 a haihuwa kuma na fi ki shiga mutane. Sannan na san maza tun kafin uncle ya ɗanɗana miki jiya. Na san daɗi da zumar da ke jikin namiji. Wallahi namiji irin Uncle Hamid daban ne. Akwai su da kayan aiki kuma sun san lagon mace, suna da suga sosai. Kada ki sakacin da za ki rasa shi, ki ba shi jiki, ki ba shi kaya sosai. Na san za ki more shi sosai. Ko da yake shi ma ba zai ƙyale ki ba, ke ɗin type ɗinsa ce." Da ƙyar dakatar da Sa'ud ta yi da cewa, "Ya ishe ni haka Sa'ud, wai ke wace irin mace ce? Menene daɗi a wannan azabar? Ina daɗin yake banda wahala tun jiya amma har yanzu gurin mugun ciwo yake min. Kalli 'yan nono na kamar za su hidda su, haka nake ji, amma ki ce min daɗi, meye daɗin?" Tunda ta fara maganar Sa'ud take dariya, sai da ta yi shiru sannan ta ce, "Ke banza ce, ai dama ba za ki ji daɗin yanzu ba. Ki bari ya ƙara sau ɗaya zuwa biyu, idan kika fasa garɗin da kanki za ki neme shi. Bari dai na zo gidan naku, dama ina Durbar Hotel da guy ɗina." Tana ajiye wayar ta ji hayaniyar yara suna buga ɗakinta suna kiran "Anty Umma, mun dawo, buɗe." Uncle ya ce, "Baki da lafiya ne?" Da ƙyar ta tashi ta buɗe masu ƙofa, suka taho da gudu za su faɗa jikinta. Ya yi saurin janye su ya ce, "Kai kai kai, ku bari anty bata da lafiya, kada ku ƙarasa laifin da ba naku ba." Yana magana yana kallon ta yana yi mata wani murmushi a gefen baki. Bata iya jure kallon shi ba, ta juya ta shiga cikin ɗakinta ta zauna a gefen katifar Nihal. Nihal ta shigo ta zauna kusa da ita ta ce, "Anty, yau baki mana breakfast ba sai uncle ne ya mana, da muke tambayan shi ya ce baki da lafiya. Me ya same ki?" Tambayan da yarinyar ta yi mata ne ya sa ta ɗagowa ta dube shi. Yana sauke Maliha a saman katifar ya ce, "Nihal, bana son surutu fa. Kin sani ina ruwanki da abin da ke damunta?"
Maza ku zo na cire muku kayanku ku ci abinci ku tafi Islamiyya. Tsalle Manira ta yi cikin ƙwaraicinta ta ce, "Tare za mu tafi da anty ko uncle?" Kallon Umaima ya yi ya ce, "A'a, ku kaɗai za ku je." Yana faɗin haka ya miƙe ya fita ya ɗauko warmer ɗin abinci ya kawo ɗakin ya ɗauka ya zuba wa yaran ya ajiye musu ya sake zubawa a wani plate ɗin ya zuba lemu a cup ya tashi ya ƙarasa kusa da Umaima. A razane ta kalle shi, jin ya zauna a gabanta har cinyarsa na gugar tata, idanunta ya kawo ruwa. Ya yi saurin ɗaure fuska ya ce, "Ba kuka nace ki min ba, abinci zan baki ki ci, kuma bana son musu." Yana faɗin hakan ya fara ɗiban abincin yana kai mata a bakinta. Da ƙyar take haɗiyewa abincin kamar magani tana hawaye. Sallamar Sahud ce ta sa ta ɗago kanta suka haɗa ido da shi lokacin da Sahud ta ƙarasa shigowa ɗakin. Ta kalli Umaima ta yi murmushi tare da cewa, "Ban san baki da lafiya ba sai da na ga saƙonki ɗazu. Uncle, ina yini?"